Kawai in na je na siyo su, sai kuma ga mu ba wani ɓata lokaci, duk sun ƙare cikin mako ɗaya.
Akwai wata silsila na Rasa'il na Fauzan.
Na.
Guda ɗaya ne, to ci gaban shi.
Silsila Rasa'il duka aka tara su wuri guda?
Eh.
Na ga an yi ma dai Sheikh Rabi bin Uthaymin, wannan Muhammad bin Abdullah, ban san an yi
Eh, na Muhammad bin Abdulwahab, silsila ɗin a risalar da ya tura ma Ahlul Qasim.
Na Muhammad bin Abdullah kake nufi?
Eh.
Ba Fauzan ba.
Eh, wanda shi Fauzan ne sharhi.
Kawai sai sharhi shi kuma.
Eh, sai amma na ga sa rasa'il silsila ne.
Eh.
Da sauran na ce to da saura kenan, akwai sauran silsila.
Oh, na gane me kake nufi ba. Ai, na bani kuma. Wannan Viber da sauransu za a yi ta kira na. Zan gaya musu da Allah su bani shi kenan ma ya yi. Wato su sun silsila ce, ba wai majmu'u rasa'il ba ne. Na gane. Na gane ba za su bar mu karatu da wayan nan ba, bari in musu bayani sai.
Ta. Yanayin da'awar Salafiya a Ghana da Najeriya. Tattaunawa, tattaunawa. Sai topic ɗin yanayin da'awa Salafiya a Ghana da Najeriya. Mai gabatarwa Salafi daga Ghana. Ban saka da kuma yanzu zan goge wannan. Kun sa wuri. Zan sa wuri.
Za ka iya sa. Sai ka goge wannan masjid ɗin.
Ka gama sai ka turo min Rabbi.
Ta.
Na sa.
Yayi? Let me drive.
Yeah. Shi root.
Zan saka.
Let me drive kawai.
Kaduna. In cire shi.
Bayan sannan na
Bari in cire shi.
Cire shi kawai. Ko kuma?
Assalamu wa rahmatullah. Kana samun wani tangarɗa ne?
A ina ɗan tsara shi ne, wannan ɗan ƙarin bayani kafin na wallo maka.
Oh, to na fahimta, yayi daidai. Za ka sanya just started ne?
Eh.
Ya yi daidai.
Yanzu sai in ɗauko wannan link ɗin, in yanke shi, in zo in saka shi wurin wannan.
Ba nan za ka sa shi ba?
Eh, cikin. Yau, na tura shi.
Masha Allah.
Ya yi ko?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdullahi, ya mai jikin? An yi aikin ko?
Eh.
Suna gida ko asibiti?
Suna asibiti.
Allah sarki, ashe. Shafaha Allah. Shekara 6 ko?
4.
Shekara 4, a shekara mace ƙwarai. Can 44?
Eh.
Allah ya ba ta lafiya, Allah sa an yi a sa'a. Assalamu wa rahmatullah. Insha Allah, bari mu kashe wannan. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, godiya ga Allah, gashi mun haɗu wannan wuri da muka saba karatu na bayanin kalma da Ibn Sirin ya faɗi cewa, "Inna hadhal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuzuna dinakum." Amanar karɓan ilimi ma ba a ko'ina ne zai zamo an karɓa ba. Dole ta gefen akida da manhajin mutum a tace, gefen ilimin shi a tace, gefen sulukin shi da mutuncin shi a tace da sauran waɗannan. Dama za mu tashi kan shubuhohi ne.
To Allah da hikima kuma sai gashi ya kawo mana Malam Ibrahim As-Salafi daga Ghana. Jiya muka ji wayan shi. Lokacin da za mu fara karatun nan, ashe wannan kiran da muka gani kiran shi ne, sai daga baya da muka fita karatu sai na ya sake kira. Muka yi magana, gashi ya iso ƙasa, kuma muka roƙi ya ɗan leƙo mu ya ce wani abu in ya leƙo ɗin. Kuma ya samu ya leƙo ɗin daga jiyan hanya da komai dai ya daure ya tsaya ya ɗan ce wani abu. To kuma gashi mun ƙara taso shi da sassafen nan don mu ya halarci wannan majalisi namu ya ɗan ce mana kalma ɗaya ko biyu. Amma yanayin zancen zai ɗan babbanta, bi ma'ana ba zai zamo an bar shi a sake ba kamar ya zamo malam zai yi jawabi lecture da aka saba ba. Zai zamo ne kamar hiwar ne, za mu ɗan yi hira domin mu san yaya yanayin da'awa take ta salafiya a ƙasar Ghana, ya tarihinta, ya kuma take, me take fuskanta, ya nasarorin da take samu, ya asalib na isar da saƙonta ko da'awa, yaya mutane ke iƙbalinta da sauran abubuwa da suka shafi sanin harka ta da'awar salafiya a ƙasar Ghana. Muna sauraron wannan, muna kwatantawa da namu ƙasar, da tamu ƙasar, muna kwatantawa da yadda munan muke tafiyar da al'amura. Wannan daga cikin hikimar zai sanya mana alal aƙal fahimtar cewa da'awa iri ɗaya ce, ko a wace ƙasa kake, wadda in ƙasanku bai canza da'awar, ita da'awar sananna ce. Kamar yadda muke ganin wadda in ƙasashe bai canza harkan sururiya ba, bai canza harkan muntada ba, bai canza harkan ƙungiyoyi da ake kafawa ba, wanda su ne suka kai hari wurin da'awar salafiya don su ga cewa sun dashe haskenta, da ƙoƙarin da suke yi na zuwa gari-gari ko ƙasa-ƙasa da sunan yin muhadarori, wai duk da niyyar su dashe hasken da'awar salafiya, kamar yadda suka faɗi a taron su ko majmu'arsu da Allah ya fito mana da ita kowa ya gani. To wannan zai nuna da'awa guda ɗaya ce a kowace ƙasa, a kowane gari, wadda bai canza da'awar. Sannan lokaci guda za mu samu fa'idan cewa haƙuri ake yi a harkar da'awa. Haƙuri ake. Duk wanda ya ce ba zai iya haƙuri ba, to ya ce ba zai iya da'awar salafiya ba. Hakanan za mu fahimci cewa natijan da'awan nan natija ce wacce sai bayan ka mutu za ka gani. Manufanka ka mutu akan hanya. Ba a ganin ƙarshenta, ba a taɓa wani malami da ya ga ƙarshenta ba. A kai ake so ka mutu saboda kana so ka yi tsaftataccen addini irin na annabi da sahabbai, ta gefen itiƙadinka, da ta gefen mu'amalanka, da ta gefen ibada da sulukinka, da ta gefen manhajinka, duka irin tsaftatacce ingantacce, wato a tasfiya wa tarbiyya. Kana so ka yi haɗu da Allah lafiya lau. Man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Muka ji ikhlasun niyya da mutaba'atar rasul, kamar da Ibn Kasir yake gaya mana, sharuɗan karɓan aiki kenan guda biyu. To kai ka zaɓi wannan, to me manufanka kuma na cewa sai ka ga ƙarshen wannan hanya? Ai ba zai yiwu ba, saboda kai manufanka shine ƙarshen, shine ran da ka mutu, kaga ƙarshen ta kenan. Amma fa ka ci gaba da tsayawa kan hanya, kar ka sauka. Kada abin duniya ya saukar da kai, kada neman shuhura ya saukar da kai, kada ra'ayin wasu mutane ya saukar da kai, kada wani abu ko jama'an gari ko tsoro ko wani abu ya saukar da kai. Shine nasara. A jikinka za ka nemi nasara, ba a wani wuri ba. Ba 'yan Ikwan ba ne mu, balle a ce a ran da muka kafa gwamnati to ranar aka yi nasara. Ba gwamnati ce a gabanmu ba, da gwamnatin wanda yake janta da wanda ake ja su kama wannan hanya ta manzo Allah sallama shine a gabanmu. To insha Allah na yana daga cikin natijan abin da za mu fa'idantu bayan mun kammala wannan ko fa'ida.